الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 1 ga watan 1 shekara ta 2020. Allah da iko an shiga sabuwar shekara kenan na Turawa. Hijira ma wanda ya daidai da 5 ga watan Jumadal Ula, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah Ubangiji ke mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma, muna nan dai a cikin suratul Jasiyah, aya ta nawa ne? Aya ta 16, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin nan a cikin Alƙur'ani. Yace, wa laqad atayna bani Isra'ila alkitaba. Haƙiƙa mun ba bani Isra'ila alkitaba, littafi. Ma'anansa wannan alif da lam listigraqi kulli kitabin allazi unzila ala bani Isra'ila. Da aka dunkula aka ce an ba bani Isra'ila gaba ɗaya, Annabi Musa da nashi littafi, Annabi mu Isa da nashi littafi, Annabi Dawuda da nashi littafi, daga cikin waɗanda Allah ya ba mu labarin su. Za ka ji aka dunkula shi, wa qad atayna bani Isra'ila alkitaba. Lalle haƙiƙa mun ba bani Isra'ila alkitaba, littafi, wal hukuma, da hukunci, hukunce hukunce, a yi kaza, a bar kaza, ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah baya so. Sannan mun ba su idan rigima ta kaure tsakanin mutum biyu, an ba su alƙalai, in ji Allah, wanda za su yanke wannan hukunci, su ce ga mai gaskiya, ga marar gaskiya, in ji Allah. Wannan don mun ba bani Isra'ila. Allah ya ce wannan buwata, mun ba su kututun annabtar, ba annabawa, kututun annabtar gaba ɗaya Allah ya ce muka dasa wa bani Isra'ila. Tun daga Annabi Ibrahim alaihi salamu sai aka yi ta hayayyafa kawai, ɗa annabi, jika annabi, tattaɓa kunne annabi, kai in ma Hausawa suna da wani lissafi su ci gaba da lissafi, duk annabawa ne Allah ya ba su. Da aka dinga jera musu wannan annabawa, da waɗanda Allah ya faɗa da waɗanda Allah bai faɗa ba, sai da aka zo kan Annabi Isa alaihi salamu aka dakata. Daga nan annabawan bani Isra'ila sun ƙare. Shi yasa Allah ya ce musu a suratul An'am ne ko a ƙarshen Nisa'i ne, yana ce musu, haƙiƙa an ba ku annabawa ko wa ataina menene wa atakum, daga bayan.
إذ جعل فيكم أنبياء وجعل فيكم
إذ جعل فيكم أنبياء. واذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. Har Allah ya ce bani Isra'ila, ku tuna mana ni'imar da Allah ya yi muku, idh ja'ala fikum anbiya'a, lokacin da Allah ya sanya muku mafiya yawan annabawa gaba ɗaya, duk sauran ƙabilu ɗan tsirarun annabawa aka ba su. Duk sauran annabawan nan cikin bani Isra'ila ne, in ji Allah. In ja'ala fikum anbiya'a, wato wa ja'alakum muluka, kuma muka sanya ku manya-manyan sarakuna, irin su Annabi Dawuda, irin su Annabi Sulaiman. In an dai mulki ne an yi shi, in ji Allah.
Allah ya ce a taƙaice bani Isra'ila, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ya ba ku kyautar da bai yi wa wani ba a duniya, inda baiwa ce Allah ya muku. To shine yake ce musu, wa laqad atayna bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata wa razaqnahum min at-tayyibati. Allah ya ce ko mun azurta su da tsarkakan abubuwa masu daɗi. Mala haka ne in ka duba ko ba haka ba ne? In ka duba haka ne. Yace ni wa faddalnahum ala alamin. Kai bani Isra'ila ne Allah da ta ɗauki mun fifita su akan duniya baki ɗaya. Yanzu suke juya duniyar ma har yanzu. Duk abin da ka gani suke juya wannan duniya, komai baya motsi sai da su. Duk abu ma duka na gargajiya yanzu an yi watsi da su, dole bani Isra'ila sun mamaye kowane wuri, su suke motsa al'amura suna tafiya. Su suka kirkiro wannan abubuwa na zamani kaf gaba ɗaya, suna kunci a ɗaki kuɗi na shiga musu. Ya ƙwarar kuwa ba sai sun ɗauko ice ko sun yi saran wani abu ba, a suna kwance malam kuɗi ke shiga. Sun tsara bankuna, ka duba ka gani, eh, suna kwance kuɗi na shiga. Haka ne ko ba haka ba? Sun tsara wayoyi, bayan sun tsara wayoyin ma sai aka tsara abubuwa daban-daban na jin hankalin mutane. Sai a ce ai an caje ka, ai ko ba 50 aka caje ka, a ₦5 ne. To ₦5 ka buga ta da biliyan kaza na duniya gaba ɗaya ka gani, a rana ɗaya biliyan nawa za ta shiga. A bani Isra'ila sun tsara sai da duniya kawai sun kwanta abin su, kuɗi kawai suke shiga ɗan kwano su bi. Don haka Allah ya ce wa faddalnahum alal alamina, ya ce wa atainahum.
وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ya ce bayan wancan kitaba wal hukuma wan nubuwata, Allah ya ce wa menene? Wa atainahum bayyinatin min al-amri. Mun ba su bayyanannun abubuwa na al'amari wanda duk mai jayayya ba zai jayayya a kai ba. Dubi jirgi, bayyanannen abu ne. Dubi mota, bayyanannen abu ne. Dubi mashin, bayyanannen abu ne. Dubi waya da ake amfani da ita, bayyanannen abu ne. Malam, komi gashi nan a fili wanda bai musu ba bai isa ya musa ba. Mun ba su bayyanannen al'amari a fili wanda yake gashi nan ana amfanuwa da shi, mun ba su shi, inji Allah yake faɗa wa bani Isra'ila. Fa mahtalafu, to kuma inda abin yake ba su sassaɓa ba suka ki annabawansu hatta ja a hukun ilmi, sai da lokacin illa min ba'di ma ja a bayan ilimi ya zo musu, littattafai an saukar musu. Allah ya ce to wannan baiwa da na muku ya ku bani Isra'ila, ni kuma ga abin da nake so a mini. Suka ce to anan ne fa Allah ba zai yiwu ba. Littattafan farkon suka ƙi su, aka kawo alƙur'ani suka ƙi. Allah yana ce musu ku bani Isra'ila wala takunu awwala kafirin bihi bil qur'ani. Ga qur'ani na ƙarshe ku zo ku yi ba, kar ku zama ku ne farkon masu kafircewa alqur'ani. Suka ce sun kafirce masa fa duk abin da za a yi sai a yi. Ni ƙwarai da gaske ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafiluna. In dai duniya ce a bani Isra'ila Allah ya ba su ita, amma a wani a zo a yi aikin lahira ne, a nan ne matsalar take, in ji Allah. Nan kan ba abin da ya shafe su da wani. In ma'arahu kafaru bihi, lokacin da abin da suka sani nan ya zo musu sai suka kafirce masa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa atainahum bayyinatin min al-amri fa makhtalafu illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu bagayan bainahum. Allah ya ce saboda zaluncin da ke tsakanin su, yaya za a ɗauki wani annabi ba a ɗauka a can ba, suka yi ta zalunci a juna, suka ƙi junan su, in ji Allah. Inna rabbaka, lalle ubangijinka ya rasulullahi, ya qadi bainahum, zai hukunci a tsakanin su fi ma kanu fi yawmal qiyamati, ranar kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifuna, cikin abin da suka kasance suke sassaɓa wannan da gaskiya. Sai ya ce
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
wala tattabi Allah ya ce ya Rasulullahi, kariyan da muka yi da bani Isra'ila, Bayan rigingimun su ya wuce kaf, mun kulle annabta su da Annabi Isa alaihi salam. Summa, ai bayan haka kuma, kai kuma ya Rasulullahi, ja'alnaka ala shari'ati, kai kuma sai muka shirya shari'a, sannan ja'alnaka ala shari'ati, muka tsora ka akan wannan shari'a. Wato shi manzon Allah ma shari'a Allah ne ya shirya ya zai tsora shi akan ta. Ai tsararriyar shari'a ce tun ba yau ba. Allah ya ce kai ma zuwa muka yi muka ɗora ka akai. Ashe yau in ka zo ka ce Annabi Muhammad yana kago shari'a, kaga ka masa ba daidai ba. Sai ka haɗa shi matsayi ɗaya da Allah. Allah shine mai kago shari'a. Sai ƙwarai da gaske ya ce sun kai kuma ya Rasulullahi ja'alnaka ala shari'ati, sai muka ɗora ka akan wannan shari'ar da kuke kai, ba abin da ya rage maka. Allah ya ce fattabi'iha, kai ma ka bi ta kawai. An gaba a mata fattabi'iha, kai ma ka bi ta, babu naka a ciki, kai ma ka bi ta kawai ya Rasulullahi. Sai kaga bai kamata a ce manzon Allah yana kago shari'a ba. Mai kaga shari'a a shari'u huwa Allah. Mai kaga shari'a shine Allah yake cewa a masa kaza, a yi masa kaza, yana son kaza, baya son kaza. Ya Rasulullahi fattabi'iha wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamuna. Ya Rasulullahi, kar ka bi son zuciyan waɗanda ba su da ilimi, waɗanda ba su da sani, Yahudun ne ko Nasaran ko kuma cikin mutanenka, kar ka biye waɗanda ba su da sani, domin wanda bai da sani zai kai ka ya baro. Kai za ka riƙe littafin Allah kuma zai zage ka, kana takura shi ya ce ba nan dodo ne ya gaya masa, kaga shi ba inda ya kama. To in ka biye masa sai ka kwana ciki. Ya Rasulullahi, kar ka bi son zuciyan waɗanda ba su da sani. Yace
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Allah ya ce innahum, lalle su wa'annan la ya'lamuna, idan ka biye musu aka je aka zama ɗaya Rasulullahi, to ana biye maka in kiyama ta tsaya. Idan kiyama ta tsaya, innahum, lalle su, lan yughnu anka min Allah shay'a, ba za su kare maka azaban Allah da komai ba. Wannan fa manzon Allah ne. Allah ya ce manzon Allah in ka bi su in an tsaye da kiyama ba za su iya kare maka azabar Allah da komai ba. To in ya zama manzon Allah ya biye musu an je kiyama ba wanda ya sai kare shi, to kai fa kai ka duba kai kuma Kaduna kake, kaga tsakanin da nisa yan uwa musulmi. Ashe kenan Allah fa ya turo mana abin da ya fanshe mu da shi. Manzon Allah ya kawo mana Qur'ani, malam ya fanshi duk wanda ya imani da shi ya aiki da shi daga wuta. Inji Allah subhanahu wa ta'ala, innahum lan yughnu anka min Allah shay'a wa inna adh-dhalimina ba'dhum awliya'u ba'd. Domin su azzalimai waɗannan mutane waɗanda ba su da suni, kuma azzalimai waɗanda suka zalunci kansu da kansu wajen ƙin bin shari'an Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ai shashin su masoya shashi ne. To kuma idan an je lahira kuma mutuwar kasko za su ba mai agaza wa kowa. Wannan surar ce kuma kocin ta faɗa la yughni maulan aw maulan shay'an. Masoyi bai iya karewa masoyi wani abu, duk yadda suke son junansu ba za su iya taimakawa junansu ba in kiyama ta yi. Wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'd wallahu waliyyul muttaqin. Allah kuma shine mai tsayawa masu tsoron Allah ranar kiyama, ba su da matsala, ba su da in damuwa in kiyama ta tsaya. Sai ya ce
هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Allah ya ce ya Rasulullahi ka gaya musu wannan Qur'ani da muka baka, haza ai hadal Qur'an, wannan Qur'ani da muka baka basairu linnasi, shine totilan ga mutane. Kamar ku shiga duhu ne, ba ka ganin gaba, ba ka ganin baya, sai aka kawo muku irin totilan ɗin nan ta yan sanda mai hasken nan, sai ku haska, ba za ku ga wurin ba. To Qur'ani kenan, shine ma'anar basairu, me sa ku ga gaskiya, me sa ku ga inda ƙarya take, me sa ku ga halal, me sa ku ga inda haram take.
Gaskiya ne.
Wannan shi Alqur'ani, kun ji yadda Allah ya siffanta ta da haske mai haskawa, ka duba inda za ka bi ka kauce wa mummunar hanya. Basairu linnasi, ya ce kuma wa hudan, kuma shiriya ne. In dai shiriya kake nema ba dai ƙarya ba, Allah ya ce Alqur'ani wa hudan shine shiriya.
Da Allah ku ji. Wa rahmatun ko kuma rahama ce, in dai rahaman ma kake nema duniya da lahira, Allah ya ce daga Alqur'ani na rahama ce. Amma lil qaumin yu'minuna da mutane waɗanda suke yadda da zancen Allah ɗin, shi ne yu'minuna. Sai ya ce:
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
Sawa'an mahaya. Jama'a, Qur'ani ne Allah ya faɗi matsayinsa, basairu linnasi wa hudan wa rahmatun liqaumi yuqinuna. Sai ya ce to kaga wanda ya kama shi yayi aiki da shi da wanda ya kama shi ya yin aiki da shi, malam, daidai suke? Shi ne Allah ke tambaya anan. Am hasiba allazina najtarahu sayyi'ati, ko dai waɗanda suka yi watsi da aikin Qur'ani nan suka je suka kamfato miyagun ayyuka yadda suke so, suna zaton an naja alahu musanya su sawasiya daidai wa daida kallazina amanu wa amilu salihat, musanya su daidai da waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai. Mana kishiyoyin juna ne. Allah duk ya gina aljanna ta ni'ima, ya ce ku da kuka ji kuka yi aiki mai kyau ku zo ku shiga, kuma da kuka ƙi bin kuka yi mummunan aikin kuma ku zo ku shiga. Malam, wanda suka yi kyawawan ayyukan nan ya za su yi? In aya da na sani a lahira ba sai ai sani su ma su ce da sun sani da sun shaidi aya su ba. Allah ya ce to shi tsarin sa ba haka bane. Idan suna da son ma za a samu daidai wa daida a kiyama a wajen sakamako, Allah ya ce su daina wannan zato. A fa naj'alul muslimina mujrimina, yaya za mu sa irin waɗannan mutane da mutanen banza daidai wa daida? Allah ya ce malakum kai mata ta kamar ku za ku iya hukunta irin wannan hukunci na hauka. Am hasiba alladhina tarahu sayyi'ati an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihat. Wajen rashin daidai su fa, Allah ya ce sawa'an mahayahum wa mamatuhum. A duniya a raye ba sa daidai, idan sun mutu a lahira ba sa daidai. In mun je zanga mu ce sawa'un mahayahum ko wa mamatuhum. Allah ke magana a rayuwarsu ba sa daidai, wa mamatuhum, kiyama ma in sun mutu an tada su ba sa daidai. Mai zaton wannan ya fasa, in ji Allah. Idan ma kuma ba su fasa wannan zaton ba, Allah ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, sa'a ma ya hukumuna, abinda suke hukuntawa na zaton irin wannan yayi muni. Tunda dai aljanna ta Allah ce, yau ko sun hukunta a banza suka hukunta, Allah ya ce bai hukuntu ba, ba zai yiwu a sa su daidai wa daida ba. Yace:
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
ولتجزى Wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqqi. Allah shi ya nufi sammai wal arda da ƙasa bil haqqi, ay li tadbiqil haqqi, don gaskiya ya yi su kuma don a tabbatar da gaskiya da adalci a kansu, a koma kiyama a samu nasibi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqa samawati wal arda bil haqqi wa litujza kullu nafsin. Abinda yasa Allah ya yi sama da ƙasa, ya yi mu ya zuba a ciki don abu kowa mai rai aikata. Wani tujuza, don a saka kama kullu nafsin, kowace rai, bima kasabat, da abun da ta aikata. Allah bai zalunci, abun da ka je da shi, shi za a auna maka. Ko irin sikelin mu nan dai na duniya dai, in ka je da gida gida za a auna maka. Haka ne ko ba haka ba? To kuma in ana auna gida, kai kuma ka ci ko buhun tsakuwa, idan layi ya zo kanka ko an tsora an gane ita ce za a sauƙi. Haka ne ko ba haka ba? Haka sikelin Allah yake, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce wani tun za kullu nafsin bima kasabat wa hum, su mutane in Allah yana shari'a, la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba. Duk da kai to shine za a yi, in ba ka yi ba magana ta kare mana. Ko babu dawowa duniya a ce bari mu dawo dai Allah mu kintsa dai Allah mu. Kun ji ma duk Qur'ani ya ga mana ba a dawowa. Wai ana neman dawowa saboda ganin musifa, amma Allah ya ce babu dawowa.
Walau ruddu la adu limanuhu. Ƙarya suke. Allah ya an mai da su duniya ma da zan ba da ƙofa su koma duniya, da su koma abin da suke yi, da ƙarya suke. Kawai dai a babbaka su kawai. Yace:
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم، وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Afala Allah ya ce to a fara'aita ya Rasulullahi, yanzu hukuncin da Allah ya faɗan nan wanda biyu yake daidai wa daidai ne, ya yi daidai hukuncin? Ya yi hukunci na son zuciya ɗan kwa musulmi. Allah ya ce a fara'aita, ka bani labari ya Rasulullahi, man ittakhadha ilahahu hawahu, wanda ya riki son zuciyarsa shine abun bautansa. Shi ba abin da Allah yake faɗa ba, a son zuciyarsa shine abun bautansa. Ba na ku zo ne haka ne ba. Bin son zuciyar abin da ita ta raya maka kace bari ka yi shi, ka ji shirka ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaha hawa wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya ɓadda shi a bisa sani. Allah ya ɓadda shi a bisa sani. Ko da ya sani ya bi son zuciya, Allah ya ɓadda shi bisa sani. Sannan kuma Allah kansa yana ɓadda wanda ya ga daman ya ɓadda shi. Allah ya ɓadda shi bisa sanin shi ahalan lizalika. Allah ya san dama shi ɓatacce ne, sai ya ƙara ingiza shi kawai. Wannan duka an fassara haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wajen al'mine ne wa katama ala sam'ihi wa qalbihi. Sannan Allah ya zo ya toshe kunnensa, bai ji. Wa katama ala qalbihi ko kan zuciyarsa,
Wa katama ala sam'ihi wa
ala sam'ihi jinsa. Wala yasma'una alqur'ana fa yafhamuhu fa yafhamahu wa ya'mala bihi. Bai sauraron alqur'ani balle ya fahimce shi, fa'ul hujaiya kenan, wasali ta sama take, balle ya fahimce shi, balle ya yi aiki da shi. Duk wanda Allah ya sa masa kunne bai zuwa ya zauna ya ji alqur'ani ya tabbatar littafin Allah ne, a duniya bai da abun da zai saurara muhimmi wanda ya wuce wannan.
Gaskiya ne.
Ko akwai? Kuke gani?
Babu wani.
To kaga kunnen mutum bai zuwa ya saurari alqur'ani, Allah ya rufe kunnen gaba ɗaya. Ba wai bai jin kira ba, yana ji. In ka zage shi ya ji, in ka yaba masa ya ji, in ka kira shi ya ansa. Abin da ya sa Allah ya ce masa bai da kunne saboda rashin sauraron alkur'ani. Wa qalbihi ko sannan Allah ya rufe zuciyarsa, fala yafhamu alqur'ana fa ya'mala bihi, bai ma fahimtar alqur'ani balle ya aiki da shi. Mala kaji ya zama wani dabba a nan mala. Waja'ala ala basarihi gishawatan, sannan ya zo ya sanya shamaki akan idonsa. Ai ba wai ganin rami ne bai ba, ba ganin wuta ne bai ba, in mota ta yo kansa zai tsallake, in mujimi ya yo kansa zai tsallake. A'a, fala yubsiruna alqur'ana fa ya'mala bihi, bai tsaya ya kalli alqur'ani balle ya aiki da shi. Ai dabba ta cika, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Waje ala ala basarihi gishawa. To irin wannan mutum a cikin faman yahdihi min ba'dillah, wa zai iya shiryar da shi in ba Allah ba? To Allah ya bar da shi. Wa man yudlillahu fama lahu, duk wanda Allah ya bar da shi bai da wani shiryarwa ba. Waye zai kaya da Allah? Allah ya bar da shi ya ce Allah duk yanda aka yi sai na dawo da shi kan shirya. Ai kaga ba zai yiwu ba. Manzon Allah ma sai Allah ya ce annabi kai haƙuri, ba za ka iya wannan ba. Innaka la tahdi, ka kare ni akan harka ta, kai ma ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Da manzon Allah zai iya shirya da wanda yake so, da kana da a familin sa wa zai mutu kafiri? Da babu. Faman yahdihi min ba'dillah. To Allah ya ce afala tadhakkaruna, shin ba za ku wa'azantu ku yi tunani irin wannan abun da Allah yake faɗa mana nan ba? Yace:
وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر.
Wa ma yuhlikuna. Wa ma lahum bi
وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون.
Wa qalu, da aka ce musu idan an mutu za a diddige, za a tada mutane in kiyama ta tsaya, kuma za a yi hisabi, ɗan wuta ya tafi wuta, ɗan aljanna ya tafi wuta, ya tafi aljanna. Wa qalu, suka ce mahiya, wannan mutuwa da aka ce za a mutu a diddige kuma a sake tada mu, suka ce ƙarya ne, bai zama komai ba illa hayatuna duniya, face irin rayuwar mu ce kurun ta duniya, na mutu wa na haya. Kakanni sun mutu, sai zuwa suka tashi a wurin? ‘Ya'ya. ‘Ya'yan sun mutu, sai suka wa suka tashi a wurin? Suka ci haka za a yi ta yi kawai. Amma batun wai a yi hisabi, duk waɗanda suka mutu nan sun wuce kenan. Idan iyaye sun gaji, sun gaji, sun gaji, shi kenan su mutu, ‘ya'yansu su riƙe wuri. In sun gaji, jikoki su riƙe wuri. In sun gaji, haka za a yi ta yi kawai rayuwar nan. Da Allah ka ji kafirai da wani irin misali da Allah ku. Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, suka ce wa ma yuhlikuna illa dahar, ai babu ma abin da ke kashe mu shine yuhlikuna ɗin nan illa dahar, sai dogon lokaci kawai. Dama idan mutum yayi dogon lokaci ya ji ya gaji kurun, to sai ya mutu ma kawai ya huta. Da Allah ka ji kafirai. Wa ma yuhlikuna illa dahar, Allah ya ce ƙarya suke. Wa ma lahum bi zalika min ilmi, ba su da ilimi, ba su da sani game da wannan. Yake yayi Allah kawai. Wa inhum illa yazunnun, ba komai suke tafiya akai ba sai dai zato kawai. Amma kiyama kan ba haka take ba. Yace
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا، إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Kaji ko da aka ce da su za a mutu, innaka mayitun wa innahum mayituna thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takasimuna. Annabi Muhammadu, kai zaka mutu, su ma za su mutu, kuma a tada su su kama husuma a gaban ubangijinsu. To daga nan fa sai suka yi wannan magana, wa ma yuhliku fa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, ko idan ana karanta musu ayoyi bayyanannu masu bayyana dalilin lalle za a mutu kuma za a diddige kuma Allah zai dawo da mutane, qalu, sai su ce mi? Ma kana hujjatuhum, hujjatu ba ta kasancewa a dangaya. Akwai hujjatu ko haka ne ko babu ko duka hujjatuhum ne? To yan kun daidaita. Ma kana hujjatuhum, hujjatu ba ta kasancewa in an ce za a mutu a diddige kuma an ja aya a kai, face su ce in tuna bi aba'ina, ko in tu bi aba'ina in kuntum sadiqina. Mun ji kun ja aya, Allah ya ce za a mutu a diddige, to in gaskiya ne ku dawo mana da ubanninmu. In kun dawo mana da ubanninmu, to shi ke zai mu yadda. Amma wannan kan ai ba mu yadda da wannan ba. Suka ce laqad wu'idina hadha nahnu wa aba'una min qablu, ubanninmu da kakanninmu ma an musu alƙawarin in sun mutu za su taso, mu ma yanzu mun zo an mana alƙawari za mu mutu mu taso. Suka ce ba su yadda ba. In kuma gaskiya ne, a zo da kakannin nasu da iyayen nasu, in kuntum sadiqina. Sai ya ce mana
قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na'am. Kun ka gaya musu ya Rasulullahi, su daina shakkan wannan. Allahu yuhyikum. Allah shine mai rayar da ku, summa yumitukum ko sannan kuma shine zai kashe ku in ajalin ku ya zo. Idan kiyaman ta tsaya kuma, summa yuhyikum, shine zai rayar da ku.
Thumma yajma'ukum yawmal qiyamati ko sannan in kiyama ta tsaya zai taro ku baki ɗaya, la raiba fihi, babu shakka a cikin wannan.
Gaskiya ne.
Masu shakka duka su bari, annabi ka gaya musu. Allah ya ce walakinna aktharan nasi, sai dai mafi yawan mutane la ya'lamuna zalika, ba sa sanin haka ɗin. Sai ya ce
ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Walillahi mulku samawati wal ardi. Lalle ana tabbatar mana mulkin sammai da mulkin ƙasa gaba ɗaya na Allah ne. La inna na farko lamul mulki kenan, mallakansa ne, wato khalqan wa mulkan wa abidan, halittarsa ne, mallakansa ne, bayinsa ne. Wannan babu mai jayayya, kowa yin sa akai. Dan kuwa musulmi, Allah wace walillahi mulku samawati wal ardi. Wa yawma, ka gargaɗe su, wato zarfu zamanin maf'ulun li fi'lin ma'zufin taqdiruhu wa dhakkirhum, ka gargaɗe su yawma yinin da ya tabi taqumu sa'atu, ranar da kiyama za ta tsaya, yawma idin, wannan rana, ya sarul mubtiluna, duk waɗanda suka shiga ɓarnan nan, suka yi tawaye ma Annabi Muhammadu, suka yi tawaye ma dokokin Alƙur'ani, suka yi tawaye ga addinin Musulunci, suka yi yadda suke so a duniya, duk abin da za a yi lahira a yi. Allah ya ce a ranar za su yi hasara.
Gaskiya ne.
Ran nan za su ga hasara, hasaran da ake kiransa khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyama, ala zalika huwa al-khusranul mubin. Wannan shine asara mabayyani wanda in an yi ta ba za a kwashe ba, ba irin asarar duniya ba. Sai ya ce
وترى كل أمة جاثية.
Na.
كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Haba malam, kamar Allah har ya gama ma, har an tashi. Ku bi misali wajen Allah. Kai da ka halarci filin kiyaman nan, in dai kana waye ma baya wuri, watara kana ganin kulla ummatin, dukkan al'umma. Tun daga Annabi Adamu alaihi salamu har jinjirin da aka haifa a ƙarshe, daga shi kiyama ta tsaya, bayan haihuwa an kulle. Malam, duk ana tare. Za ka ga kulla ummatin, kowace al'umma, jasiyatin, tana durƙushe ni dawo yau gaban Allah ba. Allah tana durƙushe. Kullu ummatin, kowace al'umma kuma, tudu'a, ana kiranta ne, ila kitabiha, zuwa ga littafinta. Maluma suka ce kitabul a'mali, littafin ayyuka. In littafin ayyuka ma, to za a kira su zuwa gare ta. In littafin da aka aika wa annabin su ya je musu da shi ma dai, shi ma littafin aiki ne, don a ciki ne ake ce ana so a aikata kaza, kar a aikata kaza. A littafin Allah ya kare. Sannan idan ma littafin aikin ne, duk wani ɗan adam da ya zo duniya bai zuwa duniya sai da wakilinsa, mala'ika da Allah wakilta shi. In kullu nafsin lamma alaiha, babu wata rai, ta annabawa ne, ta mutanen kirki ne, ta mutanen banza ne, wanda za a turo shi nan duniya, lamma alaiha hafizun, face a kanta akwai mai kiyaye ta, ya tare ita mala'ikanta. Wannan mala'ika, wannan rai da Allah ya haɗa su, ba zai rabu da wannan ran ba sai an tada kiyama. Ko an tada kiyama, yana jiran mutumin nan da aka haɗa su da ba dai ya diddige ba ne, to mala'ikan yana nan yana jiran Allah ya haɗa shi ya tashi. Yana tashi zai tanka da ƙiyansa, ba zai tsaya da shi ko ina ba sai gaban Allah. Da ya je ya ce wa Allah, "Allah, haza ma ladayya atidun, wannan shine gaba gare ni a halarce, abinda kake duk rayuwa ka in bi shi, na bi shi, mun gama aikin mu. Kuma ka ce kiraman katibina, mu rubuta duk abin da yayi." Mala'ika ce to duk abin da yayi na rubuta, abin da ban rubuta ba abin da ya nufi a zuci. Su dama ba sa rubuta abin da yake don ba su san ilimin zuciya ba, sai Allah alimun da zati sudur. Amma wannan inda duk yayi fitsari sai da na tsaya, inda duk yayi kashi sai da na tsaya, duk inda ya kwanta sai da na tsaya, duk kai yau dai har ya gamu da Allah gashi. Ga.
Ga kuma fayil ɗinsa da na rubuta masa abubuwan nan. Da Allah ka ji kamar ma'aikata ta sako masu aiki a ɗauko musu rahoto. Ba dole ya dawo musu da rahoton ba, kowa ya kawo rahotonsa a gani ba. To haka mala'ikun nan Allah ya haɗa mu da su. In kullu nafsin lamma alaiha hafizun, babu wata rai da take kaɗawa a duniya face akwai mai tsaron ta, mala'ika. To don haka wa tara kullu ummatin Jafiya, kullu ummatin tud'a ila kitabiha. To idan ma wannan littafin na aikin ne akwai shi, sannan bayan shi akwai littafin da annabin su ya je musu da shi, imma alqur'ani, imma at-taura, imma zabura, imma sufi Ibrahim. Littattafan suna da yawa, annabawan suna da yawa, wayannan su kadai Allah ya ba mu labari, bai ambaci saura ba. Don haka kowanne za a kira shi zuwa ga littafi, ko wata al'umma du'a ila kitabiha. Bayan an kira su zuwa ga littafin su, sai a ce musu to al yawma tujzauna ma kuntum ta'maluna. Ku zo yau, yau ne to Allah ku zo ni lamun ahadi ke. Ku zo a yau ne kuma a yanzu nan tujzauna za a sakan ka muku ma kuntum ta'maluna, abinda duk kuka kasance kuke aikatawa. Maganan ku yi musu ma bai taso ba, ga fayan ɗin mala'ika ya kawo. Kuma kai ka san ba za su rubuta ma ƙarya ba. Ina mala'ika rubuta ma ƙarya, ai mutum bai isa ba. Don haka magana ɗaya musu ba ta taso ba, ga shi dai Allah ya karɓi wannan fayin naka, an kawo masa rahoto. Ka ji mulki wajen Allah subhanahu wa ta'ala. In ji Allah subhanahu yace al-yawma tujzauna ma kuntum ta'maluna. A ce haza
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق.
Eh mana.
إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Malam kaji fa, kaji fa, ko ka yi magana, ko kai ka yi magana, ko ka yi yayayya, ko kar ka yi yayayya, Allah ya daga littafin naka yake to hala wannan kitabu na littafin mu, mun sa mala'iku sun kwafi duk abin da kuke. Hala wannan kitabu na littafin mu ne, yantiqu alaikum bil haqqi, duk abin da kuka ga littafin nan ya faɗa akan ku gaskiya ya faɗa. Yau za a yi musu yantiqu alaikum bil haqq. Dama a rayuwarku na duniya tun daga tashinku Allah ce inna mu Allah nastansihu kunna mun kasance nastansihu muna kofan, ba shafewa ba, nastansihu muna kofan ma kuntum ta'maluna, abinda duk kuka kasance kuke aikatawa. Shine anan mutum yana da magana, wace magana za ka yi? To mala'ika ya rubuta malam. Idan kuma littafin da aka aiko muku za a daga littafin a ce haza kitabuna yamtiqu alaikum bil haqq, wannan littafin mu ne da muka baiwa annabinku. Ko wani annabi dama da nashi jama'a, haka ne ko ba haka ba? To wannan littafi yana yin magana akan ku da gaskiya. Duk abin da kuka ji mun faɗa a cikin sa ƙarfi da son ƙarya ne, gaskiya ne. Mun ce a cikin wanda duk yayi kaza, wanda yayi kaza, wanda yayi kaza dan wuta ne, wanda yayi kaza, wanda yayi kaza, wanda yayi kaza dan aljanna ne. Wannan littafin gaskiya ya faɗa muku, ko kun aikata ko ba ku aikata ba. Hada kitabuna yantiqu alaykum bil haqq inna kunna nastansiku ma kuntum ta'maluna. Yace
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين.
imana Fa amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, ba fa a can ake imani ba wajen shari'ar ba ba. A ina ke ake nufi? A nan duniya. Manzon da aka aika musu tare da littafi sun karɓe shi, sun karɓi littafin kuma sun yi aiki da shi. Wa amilu salihati, kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, su kan wayannan malam ba su da matsala. Fa yudkhiluhum rabbuhum, kaji masu aljanna, ubangijinsu da kansa zai shigar da su fi rahmatihi, ai fi jannati, cikin aljannarsa. Allah da kansa zai yarda da musu rai, ya ce ina kuke, su ce ga mu, ya ce musu to udkhuluha bi salamin, ku zo ku shiga aljannan da na tana da muku cikin aminci, ba ne tsangwaman ku, ba ne matsa muku.
Kun shiga to zalika yawmul khuludi. Akwai daɗi, tana da daɗi. Akwai nima, ya ce to ranar dawama ce, ba ku dawama a cikin daɗin nan. Ba da kaji abin da Allah yake faɗa. To yudkhiluhum rabbuhum fi rahmati, ubangijin su da kansa zai shigar da su cikin rahamarsa, cikin aljannansa. Zalika huwal fawzul mubin. A ce ko an tsaya kiyama, an gama shari'a, mutum yana daga cikin tawagan da ubangijin su zai shigar da su aljannan nan. Kai, huwa da fawzul, wannan shine rabo mabayyani a fili. Akwai rabon da fi shi a kan alqur'ani? Ba abin da ya fi wannan. Kaga da an kasa mutum ya samu wannan, shi matsala kan gaba ɗaya har abada ya fita, ya fita kuma ba a masa tsammanin ta, ba a dawo da ita. Malam, duk wanda ya samu aljanna, matsala ya rabu da ita har abadan abada. Ba maganar ba da tsangwama ka sai ka yi sallah, sai ka yi azumi, sai ka yi zakka, sai ka yi kuɗin ma da ka ba da aka tara gaba ɗaya an sa nauyinsu a mizanin ka, mizanin ka ya ɗaga. Wata kai tsammanin ma an ce wa matan fi ko alminan menene?
Kuma ta bi kuma shi.
A ƙarshen sassan muzammilin nan ne ba yana faɗa mana ba. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu. Kar kai tsammanin kuɗin ne tajiduhu. Ka ba da miliyan kaza, ka je ka samu miliyan kaza. A'a, nauyin abun Allah zai ninninka. Yo, dan aljanna zai riƙe kuɗi? Me zai da shi? Ga masu mulki na ma ba sa riƙe shi, sai dai su umarni a ba da kawai. To balle dan aljanna wanda Allah ya ce masa wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Me zai da kuɗi? Me za a biya su ma a lahira tukunna? Komai fa da kun fa ya kunu ne kawai, an kaddara shi kawai, kaddaruha ta kadira. Magana ta kare. Maganan ma yau ba ice da girki ba, kawai abun ne zai riƙa zuwa. Wannan abun ba da ita 500 ne ya baya isana ba, kamar da kuka idan girki hira suna a lahira ba shi ba shi ba. Ai malam, ai mai ɗan aljanna ai ya samu sake malam, ba ce faɗi ba wani abu malam, kuma babu ɓata rai da ƴaƴanka da iyalanka da matanka na aljanna da ka samu a can, babu wani mai ɓata maka rai. Shi ɓata ran ma sai biya an yanka ta, babu ita. Ba ɗanka da zai ɓata maka rai ba ka wuce ka zo kana faɗa. Allah ya ce an daina, a lahira babu wani. Babu matanka da za ta zo da kusa ta kana faɗa da maza a waje, wannan duk an gama shi. Allah ya ce tashin hankali kowane iri Allah ya kashe shi, ɓace zai kowane iri Allah ya kashe shi. Shi ɗan aljanna har abada zai zauna ba zai fushi ba, ba zai ɓata rai ba, ba kuma mai ɓata masa rai. Illa ƙila sai daga cikin Qur'ani ya faɗa ne wannan za a zauna wannan hali dan ba musulmi ya ce mene ne?
وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين.
Kaji kishiyarsu dama da ba a biyu ce. Wa amma allazina kafaru ko shi shine mai wanko. Wa amma allazina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, Allah ya ce musu Kafin a sa su wutan jahannama.
Afalam takun ayati.
Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumaran ko hatta idza ja'uha futihat abwabuha. To kafin a sa sun ake magana. Wa qala lahu khazanatuha alam yatikum, a wata aya can kuma, rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Yaya ba daga duniya kuke ba? Daga duniya muke. Manzanni ba su zo muku ba, za ku zo ku shiga wutar jahannaman nan ta bala'i, suna karanta muku ayoyin Allah. Wa yunziruna kum liqa'a yawmikum, suna ta gargaɗin ku wannan ranan ba ta da kyau, wannan ranan ba ta da kyau, ba su gaya muku ba. Me suka ce? Me suka ce a gaban? An duba ne suka ce ba shakka sun zo. Sai na dalili.
Walakin haqqat.
Suka ce walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Babu shakka sun zo, duk abin da kuka faɗan nan mala'iku, manzanni da masu wa'azi sun gaya mana, amma kalman azaba ne ta tabbata akan kafirai, mu kuma mun riga mun kafirta. Allah ya ce qila udkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha. To shikenan, tunda kun yadda haka, ai fa atarafu bi dhanbihim. Kaji malam, sun yadda su kafirai. Wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirina. Sai sun shaida wa kansu sun yadda su kafirai ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan tukunna a ce to ku shiga wutan jahannama kuna madawwama a cikin ta kuma. Shine fa ammal ladina kafaru afalam takun ayati tutla alaikum. Shin ku wa'annan kafirai kafin a sa su wutan jahannama sai a ce da ku afalam takun ayati tutla alaikum, ayoyina ba su zo muku kuma sun kasance ana karanta muku su a duniya, ku yi kaza ku bar kaza ba? Fastakbartum ko? Kuka yi girman kai. Malam fa babu girman kai kamar wanda ya fi ƙarfi ya je ya saurari Alƙur'ani. Yau ne kana Najeriya nan ne, ko shugaban ƙasa ne zai je yi jawabi, kai ina ruwana da shi, to sai a fassara ka, ko dai hasada kake yi, ko kuma jam'iyyar ku ba ɗaya ba, ko kuma dai wani abu daban. Ka dubi yadda za a taru za a je a yi jawabinsa. Ubangiji ne ke magana, ga wani har ya rayu ya fi ƙarfin ya je ya saurari Allah. Shi ga zatonsa mai wa'azin zai saurara, mai wa'azin sai ka yanka masa mari ba abin da za a yi. Amma me yake karantawa? Littafin Ubangijinka. Malam ya ce mana, fastakbartum, kuka girman kai, wa kuntum qauman, kuka zama mutane criminal masu laifi. Dama shi Qur'ani in dai baka sauraron sa to kullum ƙara nisa yake da kai, kullum ƙara nisa yake da kai malam. Kuma da haka za ka tanka aka mutum ya tafi wuta. Allah Ubangiji ya kare mu. Yace ni
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها، والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
Wa idza qila, idan aka ce da su ko aka ce da ku, ku inda ake tambaya ayoyi ba su zo an karanta muku ba, inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Yadda ya faɗa a littattafan annabawa da ya turo su nan, ku yi kaza ku bar kaza, in kai kaza mai kyau kana da aljanna, in kai kaza mummuna kana da wuta, kuma za a mutu a diddige a tada mutane a yi hisabi, ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta. Haqqun, wannan magana gaskiya ce. Haqqun gaskiya ne. Wasa'atu la raiba fiha, ai atiyatun aka cire mana. Wata aya ta dawo da ita ai. Wasa'atu, tashin kiyama mai zuwa ce, la raiba fiha, babu shakka a cikin ta ko kokonto. Qultum, ku ɗin nan sai kuka ce, ma nadari masa'a, miye ake kira ta hakan nan? Da Allah ka ji. Sun ɗauki abun almara. Yau gashi kun game da Allah, gashi ga wuta. Qultum ma nadari masa'a, suka ce in nazunnu illa zanna. Mu babu ma abin da muke zato cewa za a mutu a tashin nan kawai sai dai zato kawai. Mu ba mu gaskata ba. Malam ka ji abin da suka faɗa. Wa ma nahnu mu, wa ma nahnu bi mustaiqinina. Mu ba mu kasance mun yadda da wannan magana ba tun labarin farko ba. To Allah ka ji abin da suka faɗa. Yace eh, lokaci yayi? Ayoyi suna da yawa? A da sai mu bar su. Sai gobe sai mu ƙara su ai. An ci mana lokaci yayi, abin da muka fassara cikin kuskure Allah ka gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan, ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka wannan ƙasa tamu dai Najeriya da kuma maƙotan namu. Allah Ubangiji ka zaunar da mu lafiya, ka cire mana tsoro da firgici, ka kawo mana aminci, ka cire mana matsatsi da rashin ciniki da rashin kasuwanci. Allah Ubangiji ka kawo mana walwala. Allah muna roƙonka ka kullo mana da alheri a wannan ƙasa tamu, aikin yi ya yalwata, masu kasuwanci kowa ya samu ciniki. Allah ka buɗa mana wannan Qur'ani. Allah ka samu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.